Me ajandan wannan gwamnatin? Ajandan wannan gwamnatin shi ne a rage ƙarfin mutanen arewacin Najeriya da suke tutiya cewa suna da yawa. Ana so a rage ƙarfin mutanen arewacin Najeriya saboda tutiyan da suke cewa suna da yawa, suna da yawa, ana so a rage. Yau za mu yi bayani ne akan yanzu ne muka fahimci dalilin da ya sa IBB ya rushe zaɓen Abiola. Akwai abun da ya hango wanda ba mu hango ba. Idan babba ya hango abu, yaro ko dutsen Bima ya hau bai isa ya hango shi ba. Yau za mu tattauna manufan gwamnatin nan akan arewacin Najeriya. Yes, arewacin Najeriya suna tutiya da yawansu. Akwai wani chieftain na jam'iyyar PDP, an yi hira da shi last week, sunan shi Segun Showunmi. Ya yi maganan cewa sai mai wayo da ƙwarewa, ɗan kudancin Najeriya ne kaɗai zai iya kada Tinubu, amma ba su yarda ɗan arewa ya tsaya takara a 2027 ba. Yes, ai ba sai kun gaya mana ba, ajandan yana fitowa fili, sai mai hange, mai tunani, mai wanda yake da babban tunani, wanda yake tunani very long zai gane me yake faruwa. Na gaya muku na farko shine ajanda na farko shine 'yan siyasansu, malamansu a yi silence ɗinsu. Na farko shine malamai a 2023 yawanci an ba su contract. A'a, na Izala 1 ne, na Izala 2 ne, na ɗarika ne, ko ka ƙi ko ka so an ba su contract. An ba su contract, ɗan Bello ya faɗi, an ba su contract, ga sunayensu duk an ba su. Waƴansu su gina makarantu, waƴansu makarantun ma su gina ba. An ba su wannan contract ɗin. Kuma wannan ya sa yawanci malamai sun yi shiru a wannan gwamnatin, ba sa iya faɗin gaskiya. Duk malamin da ya taɓa wani abu a gwamnatin nan, duk wanda aka ba shi kuɗi, to baya iya magana wa gwamnatin, saboda idan ya yi magana za a buɗe file ɗin shi, za a buɗe ɗuwawun shi a kowa ya gani. So kun ga silence number one, an rufe musu baki. Duk lokacin da aka ce muku malami an rufe mishi baki, to an fara cin ku da yaƙi. Wannan na farko kenan. Sai 'yan siyasa. 'Yan siyasa kuma in dai ka yi gwamnati, ko ka yi sata ko ba ka yi sata ba, za a yi intimidating ɗinka, za a yi amfani da EFCC a tsorata ka. Misali Professor Shehu. Professor Shehu kowa ya sani ajiye muƙaminsa ya yi a gwamnatin Tinubu saboda Minister of Health ya ce ya ringa samun umarni daga gunshi, ya ce shi kuma umarnin shi direct ne daga shugaban ƙasa, shi haka ba zai bi umarnin wani ba, ya yi resign. Kowa ya san cewa Professor Usman Shehu bai yi sata ba, amma wannan gwamnatin sanda ta kama shi kusan wata ɗaya zuwa ɗaya da rabi kafin aka zo aka sake shi. Tambuwal ya je ya kare kanshi, an kama sa. Malami, of course kowa ya sani Malami ya yi almundahana, akwai kuma abin da ake masa siyasa ne saboda ya goyi bayan gwamnatin nan. Gwamnatin ta mishi alƙawari za ta ba shi mataimaki, amma daga ƙarshe ta zo ta yaudare shi. Irin su Malami a kudancin Najeriya sun fi 100, amma ba a kama su ba. Kun ga na uku, ga El-Rufai. Kowa ya san El-Rufai political witch hunting ake masa na siyasa, saboda ana tunanin cewa Voice of the North shi ne wanda ya yi magana arewacin Najeriya. Babu maganarsa wanda yake da tsauri, wanda yake shiga, wanda yake ba da tsoro kamar El-Rufai, babu shi a arewacin Najeriya. So suna tunanin cewa idan sun kama El-Rufai shikenan namu ya ƙare, kuma za a iya winning a zaɓe. Ɗan arewa in ya fito ba kataɓarin da zai yi, za a yi winning ɗin shi zaɓe. Shi ne maganan gaskiya. Ok, mun yi maganan malanta, mun yi maganan siyasa, yanzu bari mu zo maganan tattalin arziki. Da yawa da mutanenmu ina gaya musu wani abu, amma waƴansu tunaninsu yanzu sun fara ganewa. Ka san shi ɗan arewa sai ka yi haƙuri da shi. Idan baka yi haƙuri da shi, saƙon da kake so ka isar ba zai gane ba, amma a hankali zai zo da kansa ya zo ya gane. Ko da zai zage ka, amma zai zage ka na farko in ka faɗi magana fa zai zazzage ka, amma daga ƙarshe zai zo ya gane. Lokacin da aka ce an karya darajan abinci, mutane suna ta murna, suna ta jin daɗi. Ashe an karya su ne ba su sani ba. Sai daga baya suka zo suka gane cewa shin fa manoman nan fa da aka ce an karya abinci, noma an karya abinci, ba za su iya sayen taki ba. Ba za su iya sayen taki ba. Taki yana 60,000, 70,000, amfani yana 18,000, 19,000. Buhu nawa za ka saida ka je ka siya buhu? Sai ka saida buhu 5 kafin ka je ka siya taki buhu ɗaya. To Buhu taki nawa kake buƙata? Kana taki, kana a gonanka kana buƙatan taki buhu uku zuwa huɗu. To ka ga baka da riba in kana noma saboda riba ne, baka da riba. Waƴansu arewa suna noma saboda commercial ne, for business, commercial business, suna yi saboda kasuwanci. Ka ga kasuwancin noma ya rushe warwas a arewacin Najeriya. Wanda suke yi kuma saboda subsistence farming, wanda suke yi ne saboda su ci abinci da familin su, saura kuma su je su saida, su ma suna cikin tsaka mai wuya. Saboda me? Idan ya ce zai yi noma, me yake da shi? Wani kuɗi yake samu? Ba wani ba. Na farko, manoma ba su aikin gwamnati. Waƴannan suke yi su ci abinci kuma su saida. Ka ga ba batun saidawa, in ka saida kuma ba za ka iya cin abinci ba. Ka ga talauci ya ƙaru a arewacin Najeriya. Ka ga deliberate act ne na talauta mutanen, na talauta mutane. Saboda me? Kamfanoni da ke kudancin Najeriya ba a rage abinci ba. An karya darajar abinci ne kaɗai a arewacin Najeriya. Ka ga ku ne aka karya, mutanen arewacin Najeriya, amma yanzu suna ganewa. Amma daga da sai zagi, suna magana abu ne mai kyau. Amma yanzu mutanen arewacin Najeriya sun fara ganewa. Kun ga ɓangaren siyasa yana so ya yi selling ɗin mutanen arewacin Najeriya. In an zo ɓangaren addini ya yi selling, ya yi amfani da kuɗi. So mu je project, ɓangaren aiki. Ɓangaren aiki sai 17 project irin su Coastal Highway from Lagos zuwa Calabar, irin su Lekki International Airport, irin su Seaport, irin su information infrastructure, suna nan da yawa aikin da ya yi a Lagos guda 17. All of them ana amfani da haraji da kuɗin mai da kuma bashin da ake karɓa ake funding ɗin wannan project ɗin a Lagos. So mutanen Najeriya suna aiki wa mutanen Lagos kenan. Kun ga maganar da nake gaya muku? So the central agenda is Lagos. Agenda shine a gina Lagos saboda a maida birnin tarayya Lagos, ko kuma in an raba country su sun ci gaba. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.